Lokaci baƙo ne, idan ya zo wucewa yake yi. Kar ka yadda kai wasa da lokacinka. Idan Allah ya baka dama, ka daure ka yi amfani da ita nan take a cikin sauƙi, za ka ga ikon Allah insha Allahu Rabbi. Idan kana da matsala na kuɗi, ba idan kana da matsala da ta danganci kuɗi ko jinnu, ko kana buƙatar mallakar ubangidanka yadda ka yi da shi, idan kana buƙatar mallakar uwar gidanka, ko kina buƙatar mallakar wasu dukiya ne, ko kuma wata dukiya kake buƙata, ko kuma kana da wani buƙata da ya danganci dukiya, kuɗi, ko kana buƙatar rikitacciyar mallaka, idan kana buƙatar firraƙu na har abada, duk abin da ya danganci jinnu, hadimai, za ka iya ɗaukar namba mu kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani. Idan kuɗi ne kawai matsalar ka, saboda ba wai kowa ne yake da matsalar kuɗin ba, wasu ba su da matsala ta kuɗi. Idan har kai kana da matsala ta kuɗi, ko kuma sai dai ita rayuwa ba a rasa kowa da irin matsalolinsa. Eh, insha Allahu Rabbi, mu idan ka zo da buƙata ba ka komawa da ita. Eh, ba za mu bar ka ka koma da matsalar ka idan ka zo da ita ba. Insha Allah Rabbi, a ko da wani lokaci mukan gabatar da ayyuka ne na jama'a na faɗin duniya. Ko da wani lokaci mukan haɗu da sababbin al'umma na faɗin duniya, sababbin mutane. To muna dai godiya sosai, musamman mutanen mu, mabiyan mu, jama'a mu masu albarka na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar wannan shafuka na masu tarin albarka mai wato Ɗan Gata Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka wato Ɗan Gatan Malam TV. A kowane lokaci nakan gabatar da ayyuka ne na jama'a mabambanta na kowace ƙasa duk inda kake a faɗin duniya. Musamman mutanen mu masu albarka kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi, Saudi Arabia, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu. Kuma duk inda kake a faɗin duniya kana da damar da za ka ɗauki namba kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Za a gabatar maka da aiki bil haƙƙi wanda za ka yi wa Allah godiya, ka yi wa Annabi salati, ka yi farin ciki, ka yi murna. Insha Allah Rabbi, kuma sannan ka je ka biya dukkanin buƙatunka. Eh, insha Allah Rabbi, a kowane lokaci shi tasarrafi abu ne wanda yake mai sauƙi wanda muke gabatar da aiki ne da turaruka. Kowane irin nau'in kuɗi kake buƙata, duk yawansu, ko a adadin dukiya kake buƙata, kawai ka yi magana. Insha Allah Rabbi za a gabatar maka da aiki ne nan take cikin mintuna 15, minti 20 zuwa minti 30. Aikinmu baya wuce wannan adadin minti 30. Daga minti 10 yake farawa, minti 5 ma 10, 20, ya ma dai danganta kawai da yanayin dukiyanka. Ba ƙaramin dukiya za mu gabatar maka ba ta kai minti 30 insha Allah Rabbi. Amma duk wasu dukiyoyi insha Allah Rabbi za a iya ɗaukan lambar mu a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mabiyan mu, jama'a masu albarka na faɗin duniya. To masha Allah, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi.